Bugun zuciya, babi na 10. Miƙewa Ma'u ta yi da sauri sannan ta yi jifa da ledan. Ban taɓa mantawa ta yi ta cire wayar a cikin kwali, don haka ta ɗauki kwalin ta buga da ƙasa. Sai lokacin ta kula, don haka ta ɗauki wayar ta maka ta da bango, ji kake tas. Da gudu ta fita ta nufi ɗakinta ta faɗa gado tare da saka sabon kuka. Wato Jamal ne ya je har gida ya kama Dini, ko tantama ba ta yi Jamal ne. Wani sabon tsanan shi ta ji a zuciyarta, ji take kamar ta kashe shi. Tashi ta yi ta zauna, yanzu meye abin yi? Yaya zan yi in kuɓutar da Dini daga hannun Jamal? Mama ko mamakin hali irin na Ma'u ta yi, sannan ta juya ta kalli baban ta kalli hanyar da ta yi ta girgiza kai cike da takaici ta fita ɗakin. Da misalin ƙarfe 2:30 Ma'u ta fito cikin shirin tafiya makarantar yamma. Kallon ta mama ta yi ta ga idonta duk sun kumbura, cikin idonta jawur sun ƙanƙance, da alama ma ko cire kayan makarantar ba ta yi ba tun safe. Ɗauke ido ta yi a kanta domin al'amarinta ya fara ba wa mama haushi. Sai da ta turo baki ta ce, "Na tafi." Ko kallon ta mama ba ta yi ba ta ce, "A dawo lafiya." Kai tsaye gidan su Dini ta shiga. Ummi na zaune ta tasa abinci a gaba ta kasa ci. Gabanta Ma'u ta zauna ta buɗe sabon kuka. Hankalin Ummi ya ƙara tashi. Rufe abincin ta yi sannan ta ce, "Ki daina kuka Asma'u, ba ki ga inda fuskanki ta kumbura ba? Mu taru mu yi haƙuri, ina da tabbacin autana zai dawo gida domin na san shi ba rago ba ne. Wannan tashin hankalin da kika ganni ciki na rashin tabbacin inda yake ne da rashin sanin halin da yake ciki, amma da yardar Allah auta zai dawo." Da haka Ummi ta samu ta shawo kan Ma'u ta wuce makaranta. Da daddare Asma'u na kwance a falo tana ci gaba tunanin Dini. Ba don tana tunanin kar asirinta ya tonu ba, da ta anso lambar Jamal a gun Yaya Usman ta ba shi haƙuri ya sakar mata Dini. Tana cikin wannan tunanin ta ji sallaman Yaya Usman, rufe ido ta yi kamar mai bacci. Allah Allah take ya wuce, amma sai ta ji ya zauna a kujerar da ke kallon ta. Zuwa can mama ta fito tana faɗin, "Ka iso?" "Eh, na je gidan Momi yanzu ta ce min kina nema na." Zama ta yi sannan ta ce, "Eh, dama Asma'u ce, ga ta nan na rasa gane mata." Ta kwashe duk yadda aka yi ta gaya masa, sannan ta nuna masa yadda ta yi wa wayar da Jamal ya kawo mata. Cike da ɓacin rai ya ce, "Mama, ba wani abin da yake damunta banda iskanci da sangarta. Ba ta ga ba a dukanta ba, kuma ai ba wuce dukan ta yi ba, don ubanta Jamal ɗin sa'anta ne." Usman na tsaka da faɗa Abba ya shigo. Daga mama har Usman sannu suka mai, amman Abba ya ƙi amsa, faɗi yake, "Ina Asma'u?" To fa mama ta faɗa a zuciyarta, domin in dai ta ji Alhaji ya kira Ma'u da sunanta to akwai magana. Ita ko Ma'u tana ji Abba ya kira sunanta ta buɗe ido tare da saukowa akan kujera. A zuciyarta ta ce, "Shikenan, Dada ta faɗa wa Abba." Kusa da ita Abba ya zauna sannan ya riƙe hannunta guda ɗaya, jikinta gaba ɗaya rawa yake yi. Abba ko ido ya ƙure ta da shi zuwa can ya ce, "Yau na je gidan Malam Idris. Na tuntuɓe shi game da ke, ya nuna min komai lafiya kuma kina karatu sosai yadda ya kamata, amma abin da ya bani mamaki cewa da ya yi wai baki zuwa makaranta a kan lokaci, bayan ni kuma na san kina fita gida da wuri." Shiru Abba ya yi yana jiran ya ji me za ta ce. Jin ta shiru ya sa ya ce, "Ba da ke nake magana ba?" Kanta a ƙasa ta ce, "Abba, wallahi ni babu inda nake zuwa." "Amma kin san Malam Idris ba zai miki ƙarya ba ko?" "Na sani Abba, amma ni daga na fita wallahi tallahi ba na zuwa ko ina sai makaranta. Sai dai idan kafin na je lokaci yake ƙurewa." Cikin ido Abba ya kalle ta sannan ya ce, "Bari rantsuwa." "Ai ba cewa na yi ki rantse ba." "Ba komai. Daga yau direba zai dinga kai ki makaranta, idan lokacin tashi yayi zai dawo ya ɗauke ki. Haka yayi ko?" Ɗaga kai ta yi ba don ranta ya so ba. Juyawa Abba yayi ya kalli Usman sannan ya ce, "Kai kuma me ka zo yi da daddaren nan?" Cikin nutsuwa ya fara faɗa mishi komai kamar yadda mama ta faɗa mai.
Sannan ya ƙara da cewa, Abba, ya kamata a ɗauki mataki a kanta, bai kamata a zuba mata ido tana yin abin da ta ga dama ba. Shiru falon ya yi, zuwa can Abba ya nisa sannan ya ce, "Ke Asma'u, wani abu na damun ki ne?" Cikin sauri ta girgiza kai tare da faɗin, "A'a." "Akwai wani abin da kike so ne, kike son a saya miki?" Nan ma a'a ta sake cewa. Shiru Abba ya sannan ya ce, "Ni na san abin da ke damun ki, aure ne baki so kuma ba zai yiwu ba. Tun ranar da na miki maganar aure kika fara koke-koke, ina kuma Dada ta biye miki har tana taya ki. Ba zan ƙara kai ki gidan ba bare ki ƙara sa ta kuka." Juyawa yayi ya kalli Mama sannan ya ce, "Wallahi tun ranar da na kai ta gidan Dada na nan babu lafiya, yanzu jiya na kai ta asibiti sun ce jininta ya fara hawa." Juyawa yayi ya ƙara kallon Asma'u sannan ya ce, "Ki shirya, gobe za ki yi baƙo. Ni ba nufina na miki auren dole ba, a'a, zai zo ne ya ganki, ke ma ki gan shi, idan kun daidaita shi kenan, idan kuma ba ku daidaita ba zan sake turo wani. Bana buƙatar ki ce wai sai kin san halinsa, duk wanda kika ga na turo miki na yarda da ingancin shi tare da mutuncin iyayensa, don haka kwana 2 kawai na baku." Ganin yadda ta yi shiru ya sa Abba faɗin, "Kina ji na ko?" Kai kawai ta iya ɗagawa sannan ta sa hannunta ta share hawaye. Tattaunawa suka fara tsakanin Mama da Abba tare da Yaya Usman. Haka ne ya bata damar tashi ta bar musu falon. Washe gari Ma'u ta tashi da matsanancin ciwon kai sakamakon rashin baccin da bata samu ba. Ta so ta yi zuwa makaranta amma kuma tana son ta ga halin da Ummi take ciki, don haka ta miƙe ta hau shiri. Direba ne ya kai ta har bakin makaranta sannan ya juya, don kaka bata samu damar zuwa gidan su Dini ba sai da aka tashi break. Zama suka yi jugun ita da Ummi kamar masu zaman makoki. Bayan an tashi makaranta Abba da kanshi ya zo ya ɗauke ta. Ko da ya shiga a kicin ta samu Mama tana ta soye-soye, sai a lokacin ta tuna da baƙon da Abba ya ce zai zo. Yatsuna baki ta yi sannan ta juya ta shige ɗaki. Wanka ta yi, ta yi sallah sannan ta tsaya ta yi addu'a sosai Allah ya kuɓutar da Dini daga hannun Jamal. Tana zaune kan sallaya Mama ta shigo tana faɗin, "Asma'u, maza ki fito, baƙonki ya iso." Gabanta ta ji ya faɗi, kanta ta ɗaga ta kalli Mama sannan ta ce, "Mama, don Allah ki ce bacci nake, ni fa ban san me zan ce mai ba." Shiru Mama ta yi. Shiru Mama ta yi. Shiru Mama ta yi, zuwa can ta ce, "Kin ga Asma'u, bana son shirme, maza ki fito ko na kira Abbanki na gaya mai." Cikin sauri ta miƙe tana matso hawaye ta nufi hanyar ƙofa. "Ke, zo nan," Mama ta faɗa tana kare mata kallo. Bayan ta juyo ta ce, "Nufin ki a haka zaki tafi fuska sai ka ce tsohon mai takaba?" Bakinta a gaba ta ce, "To ai yanzun nan fa na yi wanka." Mama bata ce komai ba, ta juya ta fara ciro mata kaya. Miƙa mata ta yi ta saka sannan ta zaunar da ita da kanta ta mata kwalliya, ba wata mai hayaniya ba. Madaidaicin gyale ta miƙa mata da suka yi matuƙar dacewa da kayan ta sa. Kallo ta ƙare mata sannan ta ce, "To maza ga kayan motsa baki can na haɗa miki, ki ɗauka ki tafi da shi." Jikinta babu ƙwari ta nufi kicin tare da nazarin abin da za ta ma baƙon ta tura masa haushi. A hankali ta tura ƙofar falon Abba tare da sallama cikin siririyar muryarta. Cikin ido ta kalli baƙon nata, fari ne babu laifi, yana da kyau daidai misali. Sai dai da ganin shi yana da iyali, duk da cewa ba wani babba ba ne amma da ganin shi yana da iyali. Sauke idonta ta yi a kansa sannan ta ƙarasa shiga falon tare da neman yadda za ta mishi. Kayan motsa bakin ta ajiye a gefen shi sannan ta koma tsakiyar falon ta tsugunna cikin ladabi ta ce, "Ina kwana Daddy, ina gajiya?" Bata jira ya amsa ba ta cigaba da cewa, "Gashi ka zo kuma Abban baya nan, ya fita ofis, amma idan ya dawo zan faɗa mishi ka zo." Cikin mamaki yake kallon ta, a ranshi ya ce, "Lallai wannan yarinyar da hikima take, idan na fahimce ta tana nufin na mata tsufa." Gyaran murya ya yi sannan ya yi murmushi ya ce, "To shikenan Asma'u, idan ya dawo ɗin ki gaya mishi, amma wa za ki ce masa?" Rasa abin cewa ta yi, zuwa can ta ce, "Zan ce masa bayan fitan shi wani ya zo neman shi." Murmushi ya sake, zai so kasancewa da wannan yarinyar. Kallon ta yayi ya girgiza kai sannan ya ce, "Kina da abin dariya, ni sunana Jafar, ina da mata ɗaya da yara na guda biyu, ni ne baƙon da mahaifinki ya sanar da ke zuwansa.
Duk da na san kin san ko ni waye. Ko kallon gefen shi bata yi ba. Cikin zuciyar ta ce, wato Abba neman kai kai yake da ni. Ya rasa wadda zai turo min sai mai mata. Dumi ta ji a kumatunta tana shafowa ta ji hawaye. Duk abin da take baƙonta na kallon ta, don haka ya miƙe ya ce, ni zan tafi, sai in ce ki gaida mutanen gida. Bata ce komai ba ya sa hannu ya ciro kuɗi aljihu ya ajiye a gaban kujera ya yi waje don ya ga bata da niyyar kula shi. Ita ko ficewa ta yi ba tare da ta ɗau kuɗin da ya ajiye mata ba bare kayan motsa bakin da ta kai mai. A falo ta wuce mama ta shige ɗakin ta. Zama ta yi tare da addu'a Allah ya sa Abban ya janye wannan ƙudurin nashi. Washe gari da safe ta shirya tsaf domin zuwa makaranta. Falon Abba ta fara shiga, bayan ta gaishe ta miƙe za ta wuce Abba ya dakatar da ita. Komawa ta yi ta zauna tare da sauke kanta ƙasa. Kallon ta Abba ya yi sosai sannan ya ce, baƙonki ya zo jiya? Kanta ƙasa ta ce, eh, shiru ne ya ziyarci falon. Zuwa can Abba ya sake cewa, to me kika ce? Ya miki? Shiru ta yi bata ce komai ba. Zuwa can Abba ya sake cewa, kar mu yi haka da ke mamana, bana son na takura miki saboda kin min biyayya, saboda haka nake son na saka miki, wanda kike so shi zan baki, ba zan miki auren dole ba da izinin Allah. Ina son na san meye a zuciyarki game da Jafar. Motsa baki ta yi da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, Abba, ni bana son shi. Saboda me? Abba ya tambaye ta. Abba, tsoho ne fa kuma yana da mata. Murmushi Abba ya kaɗan sannan ya ce, ashe Jafar ya cinka daidai, to ba komai, amma na yi miki sha'awan shi don yaro ne mai mutunci da sanin ya kamata. Haka iyayen shi mutane ne masu karamci kuma ba wani babba ba ne mamana, ko zai girmi Usman ba zai wuce shekara ɗaya ba, amma ba komai tunda kin ce haka. Gobe wani zai zo ki gan shi, kin ji ko? Sai da gabanta ya faɗi, wato Abba ba zai bar magana ba. Da wannan tunanin ta tafi makaranta. Kowa Abba zai turo mata kuma oho. A ƙofar gidan su Dini ta hango samari cike da alama yaran Duna ne. Ko me suke a gurin oho. A cikinsu Caka kawai ta shaida yana ta faɗa yana ɗaga hannu, sai dai har motarsa ta wuce bata tsinci abin da suke cewa ba. Ko a aji bata yi karatun kirki ba, Allah Allah take a tashi break ta je ta ga me ake yi. Ƙawayenta kallonta kawai suke yi domin sun kula akwai abin da ke damunta. Ana buga ƙararrawa ta fito ta nufi gidan su Dini, sai dai yanzu babu kowa a ƙofar gidan. Cikin gida ta nufa tana tura ƙofar suka yi ido huɗu da Dini. Zaune yake kan kujera. Ummi tsugunne a gefen shi tana tsuma tsumma a ruwan zafi tana danne mai shi a jiki. Hannu ta sa ta mutsitstsike idonta sannan ta sake sauke shi a kan Dini. A guje ta yi kansu, jinta kawai ta yi jikin Dini ya rungume ta yana sumbatar ta. Cikin sauri Ummi ta ɗauke bokitin ruwan zafin ta ba su guri. Jefi jefi tana satan kallon su. Sun ɗan jima a haka, a hankali Asma'u ta zame ta koma gefe sannan ta zuba wa Dini ido. Shaidan bulala ne a jikin shi ruɗu-ruɗu, wasu guraren har da ciwo. Hawaye ta ji ya cika mata ido, nan da nan ta suka fara hawaye ta fara kuka ta ce, ni na jawo maka, na san ba kowa ba ne ya yi maka haka sai Yaya Jamal, don Allah ka yafe min. Hannunsa ya jawo ya riƙe ta da kyau sannan ya ce, shi ne Asma'u, amma kar ki damu, yana so ne wai ya nuna min shi soja ne amma ba jarumi ba. Wannan abin da ya aikata ya nuna min bai kai ba. Ƙara karkata baki sama sannan ya ce, ai na gaya masa ɗan uwan ai na faɗa masa don uwar da ta haife shi idan yana jin ya kai shege ya goyo uwarsa a baya ya faɗi ina za mu mu haɗu daban-daban da daban-daban za su koma gida. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.